Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda a haka su Hamma suka isa gidan Inna Mairo. Amma ce ta fara shiga sannan aka yi wa Hamma iso. Ya shiga bayan 'yan gaishe-gaishe Amma ta ƙara tambayar 'yar uwar tata ya ƙarfin jikin nata. Ta ce alhamdulillah. Nan take ba su labarin ɗawainiyar da Akif ya yi da ita, tana ta shi mai albarka da fatan alkhairi. Su Amma na amsawa. Amma ta ce ni fa bana mamaki da alkhairi irin na yaron nan. Duba da waye mahaifin shi. Yaron ya haifu, Allah dai ya ji ƙan iyayen shi ya kai rahama kabarinsu. Gaba ɗaya suka amsa da amin. Amin amin. Nan Al'amin ya fita ya sa aka yi ta shigo da kayan tsaraba da Akif ya ba da a kawo. Kafin su yi mata sallama su kamo hanya da nufin komawa gida, suna cikin tafiya Al'amin ya ci birki. Ya tada motar ta ƙi tashi, don haka ya juyo ya kalli Amma. Don Allah bari in ɗan duba in ga me ya samu motar. Ta ce to babu komai. Bayan kamar minti 2 ya dawo ya ce na duba ban ga wata matsala ba, amma ki ɗan fito. Ga inuwa can kafin mai gyara ya zo. Na yi kiran shi. Amma ta ce to. Tana fita daga motar don zuwa inda Al'amin ya nuna mata. Ga mamakinta guri ne sosai da aka tanada don hutawa har da kujeru a gurin. Al'amin ya ƙaraso da murmushi yana cewa Amma, contract aka bani in samo miki bazawari. Ta ce to ai ka kyauta. Guri ya samu ya zauna ya nutsu, ganin haka ya sa Amma ta gane magana ce a bakin shi. Sai ta fuskance shi ita ma, gyaran murya ya ce Amma, na gano inda Zulaihat take. Zaro idanu Amma ta yi tana tashi tsaye, Al'amin ya ci gaba da cewa tsawon shekaru ina tare da ku. Na ɗauka ko kowa bai yarda da ni ba, ke uwa ce kin san ni, kin san waye ni. Ya ci a ce kin yarda da ni ko kaɗan ne. Amma I'm disappointed a ce tsawon shekarun nan kin san inda take kuma har ma ta haihu, amma ko da wasa ba ki taɓa faɗa min ba. Ya faɗa yana sauke ajiyar zuciya. Amma da ke kallon shi ce ta gyara zamanta. Ta zauna cike da sanyin jiki tun bayan jin kalamin shi na bata yarda da shi ba. Ya ci gaba da cewa me yasa Amma, ko kina ganin ina ɗaya daga masu son ganin bayanta ne? Amma ta girgiza kai ta ce ko kaɗan, Allah ma shaida ne na so faɗa maka. Ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, amma sai na ji tsoron kar na yi shuka a idon makwarwa. Don al'amarin gidan nan Al'aminu har tsoro yake bani, amma don Allah ka yi haƙuri. Na san ban kyauta maka ba. Na yi hakan ne don ina gudun jefa rayuwarsu cikin hatsari, amma ka yafe min don Allah. A'a Amma, ni ban faɗi komai don ki nemi yafiyata ba, ke fa uwa ce. Saboda me za ki roƙe ni gafara? Kai ya dai Al'aminu, wallahi na san ban kyauta maka ba. Komai ya wuce Ummi, yanzu lokaci ya yi da za mu ƙwatar ma yarinyar nan ‘yanci. Na yi mata alƙawari sai na binciko ko ma waye ke da sa hannu gurin zaluncin da aka yi mata. Sai na tona asirin shi na sa an hukunta shi a idon duniya insha Allahu. Allah ya yarda, sai dai ina tsoron wani abu ya faru ta sanadiyyar haka. Saboda ko ma waye ba ƙaramin hatsari gare shi ba, gare ta ba. Kar ki damu, na shirya ma hakan. Dan na yi magana da wasu detective uku kan case ɗin, kuma za su taimaka mana sosai insha Allahu. Yanzu ke taimako ɗaya nake so ki min. Ki yarda da komawar mu Kano saboda hakan shi ne matakin nasararmu na farko. To shi kenan babu komai. Dama saboda ita na ce ban yarda a koma ba. Wai ya aka yi ma ka ganta? Nan ya kwashe yadda aka yi ya faɗa mata, ta yi ta hamdala da Allah ya sa ba Akif ne ya ganta ba. Al'amin ya ce yauwa ina zuwa, bari in kira miki su ku gaisa. Ta ce to Allah ya sa ba ta tafi Islamiyya ba. Ya ce amin. Jiya dai bata je ba, kanta na ciwo. Sosai Ummi ta ruɗe, Al'amin ya tambaya ko lafiya, ta ce mai ai ciwon babanta take ganin. Ta ce mai ai ciwon babanta take ganin alamun yarinyar ta ɗauko. Ya ce an je asibiti sun tabbatar? Ta ce a'a. Ya ce insha Allahu ba ma shi ba ne. Ta ce to Allah ya sa. Al'amin ya kira Ummi lokacin suna shirin fita ita da Arifa za ta kai ta makaranta. Tana ganin Amma ta yi sauri ta ɗaga amma sai ta yi shiru. Sai da ta je ya sallama sannan ta amsa tana gaida shi. Sun ɗan gaisa ya tambaye ta ina Princess, ta ce ga ta nan, ya ce ta ba ta waya. Miƙa mata ta yi tana ce mata ga grandpa. Da sauri ta karɓa suka gaisa, ya ce zai ba ta wani kyauta, mene tukwicin shi?
Murmushi ta yi mai sauti ta ce, "Grandpa, abin da kuɗi baya siya sosai." Ya ji daɗin maganar yarinyar, akwai magana da hikima, ya ce, "To, here is the surprise." Yana miƙa wa Amma wayar. Tana yin sallama Arifa ta yi wani tsalle ta amsa sallamar, sai kuma ta nuna Amman. Ta tafi ta bar ta for so long, sai ta yi shiru wai tana fushi. Amma ta yi ta magana ta ji shiru, ta ce, "Ja'ira, ga Al'amin to tunda kin ƙi kula ni kuma na fasa dawowa." Jin hakan ya sa ta cewa, "To 'yar tsohuwa, ki sha zamanki, dama wa ke so ki wani dawo?" Amma ta ce, "Wanda ke magana." Arifa ta ce, "Ba dai ni ba. Ke dai ki ce kin yi missing ɗina, ƙila ma ko bacci ba kya iya yi." Amma ta ce, "In ce ko dai kina iya barcin." Arifa ta ce, "Har ma da munshari, gidan ma ya fi daɗi da ba kya nan. Amma wai ina ma kika je ne haka?" Ummi ce ta ƙwace wayar ta ce, "To ai dai kya ban uwata mu gaisa, duk kin cika ta da tambaya kamar wata 'yar jarida." Zumbura baki dai tana cewa, "Allah tsohuwar nan ma daɗinta kawai take ji, ta bar mu a nan mu kaɗai, za ki dawo sai kin koma." Ummi ta mata daƙuwa ta wuce cikin falo ta zauna sosai tana dariya. Sosai take jin nishaɗi saboda jin muryar 'yar tsohuwar tata. Ummi sun gaisa da Amma cikin mutunta juna, suka taɓa hira sama-sama, inda Amma ke cewa Ummi cikin satin nan za ta dawo amma kar ta faɗa wa Arifa sun yi faɗa. Ummi ta dariya ta ce, "Kun fi kusa." Ta ce, "To kar ki ce za ki yi sulhu. Kar ki ce za ki yi sulhu dama." Ta ce, "To." Ummi ta ce, "Ba zan yi ba." Suka yi sallama. Al'amin ya karɓa suka gaisa da Ummi, nan yake ce mata an shirya komai, kar ta je neman wani aiki, sun riga sun gama magana da Amma. In suka dawo za su yi mata bayanin komai, kuma a satin nan za su dawo insha Allah. Ta ce, "To." Har ma suka yi sallama ya kashe wayar. Sannan suka ƙara tattaunawa da Ummi kan yadda za su ringa magana a asirce, inda yake cewa zai sa a kawo mata waya irin ta hannunsa. Saboda wayar detective ne ya ba shi shawarar siyan ta, in ba ma'aikatarsu ba, ba wanda zai iya hacking number sai dai wani ƙwararre kan harkar. Shi ma to a nan ma they will be alerted kan wani na son hacking ɗin. Amma ta ce, "To ba laifi, mu zo mu tafi kafin hankali ya dawo kanmu." Al'amin ne ya ce, "Ai tuni ma ya dawo, na san Murja na can ta kasa zaune bare tsaye." Suka yi dariya. "Har an gyara motar ne? Dama babu abin da ya same ta, it is all part of my plan. Kin san motar gidan nan ma kunne gare ta. Wata ma har da ido." Dariya suka yi sosai, daidai nan suka ƙarasa mota ya tada motar kamar gaske ya ce, "Ai ko kin ga ta tashi." Amma ta ce, "To masha Allah, ai ka sallame shi ko?" Amma ya ce, "I." Suka kamo hanya sai gida. Kafin su ƙarasa Al'amin ya yi tunanin yin wani abu don kau da hankalin shaiɗaniyar matar shi. Parking ya yi ya tura ma Akif message da cewa work done, ta yarda a koma Kano ko yanzu. Sannan ya tada motar don ƙarasawa gida. Ko da suka isa gida direct kowa sashinsa ya nufa. Suna yi wa juna Allah huta gajiya. Bayan ta yi girki ta gama ne ta je ta ɗauko ɗiyar tata a makaranta. Suna tafe suna ‘yar hirarsu cike da shaƙuwa har suka iso gida. Inda suka ci abinci sannan ta shirya don tafiya Islamiyya. Wanda nan ne suka yi waya da grandpa da ammanta kafin Ummi ta raka ta makaranta ta dawo. Nan Ummi ta zage ta gyare wa Amma ɗakinta tsaf. Ko'ina ya fito tsaf da shi, ta wanke toilet duk da babu wani datti a tare da shi, saboda tana yawan kula mata da ɗakin akai-akai. Bayan ta gama da part ɗin Amma ta ƙara gyara cikin gidanta, ƙamshi ke tashi ko'ina, sannan ta fita don zuwa ɗauko shalelenta. Akif yana zaune cikin ofis ɗinsa bayan ya kammala duk wani aiki da ke gaban shi. Ya gwada komai ya ga an sa mai kamar yadda ya buƙata, inda ke da gyara ya sa an gyara. Sannan ya sa aka ɗauko mai box ɗin da ya sa a saka jiya. Bai kai ga buɗawa ba message ɗin Hamma Al'amin ya shigo wayar shi. Dubawa ya fuskar shi cike da annuri ya ce, "Yes." Sai kuma ya daure kamar ba shi ba. Tuni ya fasa duba takardun kamar yadda ya yi niyya. Masinjan shi ya kira ya sa ya fitar mai da box ɗin ya kai mai mota. Miƙewa ya rufe ofis ɗin nashi ya nufo farfajiyar kamfanin ya fara sallama da jama'a. Suna mishi fatan alkhairi, mota ya shiga, direba ya ja shi suka ɗau hanyar gida. Sauran motocin na biye da su. Lokaci ya duba ya ga lokacin tashin Aniya ya yi, don haka ya umarci direba da ya kai shi school ɗin su Aniya. Ɗauke hanya ya yi kai tsaye, sauran motocin na biye da shi, suka yi wa makarantar tsinke. Suna zuwa kai tsaye cikin makarantar suka shiga.
Aniya na hango motocin gidansu ta taho da gudu don ta san in dai ta ga irin haka Daddy ne da kanshi ya zo ɗaukar ta. Da sauri ya fito ya ɗaga ta sama yana jujjuya ta tana ƙyalƙyala dariya. Kafin ya sauke ta yana cewa, "Wash babyn Daddy, gaskiya kin fara yin nauyi da yawa. Kin kusa fin ƙarfin Daddy." Ya ƙarashe maganar yana lakace hancinta. Kwaɓe fuska ta yi kamar za ta yi kuka, hannunta ya kama suka ƙarasa cikin mota suka fara tafiya. Ganin bata sake ba ya ce, "Shi kenan, shi kenan, da dai wani guri zan kai ki amma tunda fushi kike na fasa, mu tafi gida kawai driver." "No Daddy, please mana." "To sai kin yi dariya." Murmushi ta yi wanda ya sa Akif manta inda yake don sosai kamannin da suka juye suka koma Nur ɗin shi sak. Allah ya sani yana masifar son ta ne saboda tsananin kamar da take yi mai da sanyin idaniyar shi. Jijjiga shi tai tana cewa, "Daddy, Daddy, where are we going?" Sai a lokacin ya lura an yi parking saboda driver ya ji ya ce ma Aniya ba gida za su ba, kuma bai isa ya tambaye shi ba. Jin shiru ya sa Aniya tambayar shi ina za su, ya ce ta zaɓa duk inda take so su je. Nan ta ce kawai su je su sha ice cream. Murmushi kawai ya mata don ya san tana da shi a gida, amma haka suka ɗau hanya, suna zuwa ya raka ta suka shiga gurin. Ta zaɓi wanda take so ya sai mata sannan suka fito. Anty Murja an je asibiti an dawo sai ɓaɓɓata rai take don ba ƙaramin ɓacin rai fita da Hajja ke haifar mata ba. Ba ta ƙauna ko kaɗan sai in ya zama dole ba ta da yadda za ta yi kamar dai yau. System ɗinta ta jawo don duba abin da ya faru bayan ta fita, ba ta ga komai ba sai message ɗin da ta ga Al'amin ya yi, wanda ta sha alwashin bin diddigin saƙon. Tana cikin wannan tunanin Al'amin ya shigo, ta yi mai sannu da zuwa, ya amsa. Ya shige ciki yana ajiye wayar shi a kan center table. Sai da ta tabbatar ya shige ciki sannan ta yi sauri ta ɗau wayar shi ta karanta text ɗin. Ya fi sau uku ba ta fahimta ba. Ƙarshe ta yi tunanin binciken lamarin cikin dabara. Al'amin da ke kallon ta ya yi murmushi, a ranshi yana ganin rashin wayo irin na wasu matan. Ƙarasawa ya ciki ya watsa ruwa ya fito ya yi sallah sannan ya fito. Sannu ta ƙara yi mai ta kawo mai abinci yana ci take ce mai, "Wai ni baby, yanzu ya batun tafiyar mu ne?" Ya ce, "Tana nan mana, ba ki shirya ba ne?" Ta ce, "A'a, na ga kai ma ai baka shirya ba." Ya ce, "I, yanzu zan shirya ai." Ta ce, "Okay." Da Akif ya ce min Ummi ba ta yarda ba. Dariya ta ƙwace ma Al'amin har yana shirin ƙwacewa, a iya sanin shi babu wanda ya san maganar daga shi sai Amma. Ba wanda ya san maganar daga shi sai Amma sai Hajja. Kuma ya tabbata Akif ba zai faɗa mata ba. Ruwa ta miƙa mai tana tambayar shi ko lafiya, ya ce, "Ƙalau, kar ki damu, na roƙi Amma kuma ta amince." "To masha Allah," ta ce tana miƙewa, "bari in je in haɗa kaya." "Okay to." Binta ya yi da kallo yana dariyar wawanci irin nata, wai shi za ta yi ma wayo, to ina take da wayar? Ina ma take da wayon? Dama can rashin sanin za ta iya aikata wasu abubuwa ne ya sa ta yi ta shammatarsa. Tana abin da ta ga dama, but not anymore. Insha Allah zai tsaya kai da fata gurin ganin ya daidaita mata sahu. Allah dai ya ganar da ita, amin. Anty Murja na shiga ɗaki ta ringa sakin wani murmushin nasara tana murna, ita da duk a tunaninta ko sun gano inda mayyar yarinyar nan take ne, ashe ba haka ba ne. Yanzu za ta ci gaba da shiri hankali kwance. Nan da nan ta fara haɗa kaya cikin akwati. Ta san shi baya so in za a yi tafiya a jibgi kaya. ‘Yan kaɗan ta ɗiba ta haɗa. Al'amin ma ya zo ya haɗa duk wani abu da ya san zai buƙata. Akif sun iso gida kai tsaye, Aniya ta isa sashin mahaifiyarta tana ƙwala mata kira. "Mami, mami." Tun daga nesa take jin ta tana amsawa har ta gaji ta yi shiru. "Mami." Ta shiga bedroom ɗin mahaifiyar tata tana ƙara kira, "Mami." Ta ga babu alamu sai ta nufi ɗakinta, nan ma ta ga wayan. Sai ta fito falo da nufin fita cikin main house cigiyar uwar. Sai dai tana fitowa ta ganta zaune ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya tana kallo. Hankalinta kwance. Kuka ta saki tana durƙushewa a gurin. Nadiya dariya ma abin ya bata. Ita dai tana takaicin sakarcin ‘yar tata. A ce yarinya girma take amma kullum taɓarta ƙara yawa yake. Kuma in kana neman rigima da Akif to ka taɓa ta. A kanta zai yi faɗa da kowa a gidan, babba da yaro.
Aniya da ta ga uwar ta yi banza da ita, tashi ta ta fita babban falon gidan.
Ta ringa kwarara ihu kamar wacce ake yankan naman jikinta. Hajar ta fito da gudu don ta san kowa ya taɓo Aniya ya taɓo danja. Lallashinta ta hau yi don ta ji meye matsalar, amma fafur yarinyar nan ta ƙi magana. Kama ta tai suka nufi side ɗinta, tana ta uban ban baki da lallami. Akif da ke wanka sauri ya yi ya watsa ruwa ya fito, ko towel bai cire ba. Ya ɗaura jallabiya kawai a kai don jin kukanta yake har cikin ranshi, ba zai ƙyale kowa ya taɓo ta ba daga dawowarta. Ya fito zai yi sashinsu sai ya ji kukanta a sashin Hajar, can ya nufa. Yana sakin guntun tsaki don shigar shi sashinta zai iya girkuwa tsawon shekarun da suka tasamma 7. Kuma kusan duk saboda Aniya ne ma shigar tashi. Yana zuwa bakin ƙofar ya yi knocking haɗi da sallama da ɗan ƙarfi. Hajar ta amsa, ɗage labulen falon ya yi, can ya hango Aniya Hajar ta cika mata gaba da kayan ƙwalama da maƙulashe, ga teddies ta jera mata. Ta daina ihu amma bata daina kukan ba, kuma bata taɓa komai a gurin ba. Ganin Daddy a tsaye bakin ƙofa, da gudu ta nufe shi. Tana ƙara shagwaɓewa, kama hannunta ya yi suka zauna a ɗaya daga cikin kujerun da ke falon. Anty Murja da tunda Aniya ta fara kuka take jin wani takaicin yarinyar na shaƙar ta ce Shakkar ta ce ta taso a fusace har da ɗauko cazar da za ta jibge ta, don a tunaninta Akif baya gidan. Yau sai ta zane yarinyar nan yadda ya kamata. Kuma ta kora wa mayyar uwarta warning kan duk yadda za ta lallaɓa ‘yarta kafin ya dawo ta yi ta lallaɓa ta. Kar ta sake ta bari ya san ta hukunta ta. Da wannan tunanin ta nufo babban falon. Sai dai kash, tana shigowa sai ta ga Aniya da Akif ɗin ne a falo. Da sauri ta ɓoye hannunta a baya kafin ta samu nasarar yadda bulalar tana ƙaƙalo murmushi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.